Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, bayan sallama ta addinin musulunci, ina mana maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri inda muke karanto tarihi na mutum bakwai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fi kowa yawan riwayan hadithi. A yau wannan darasi namu kuma zai zo ne don bayani game da tarihin wata mace ɗaya tamkar da dubu, matar da ta kere wa sauran mata a falala da matsayi, wacce take sahu da maza bal tana gamama da wasunsu a ilimi da matsayi, wato da falala a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ita ce ɗaya daga cikin iyayen muminai, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. A halin yanzu muna karatun nan ne game da wannan baiwar Allah a kusa da ɗakinta a haraban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsakaninmu da ɗakinta 'yan mitoci ne da ba su da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfana da abin da za mu ji game da rayuwarta. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ‘yar Sayyidina Abubakar, wato As-Siddiqa bintu Siddiq, laƙabin da ake mata kenan, alkunyanta shine Ummu Abdullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yi mata wannan alkunya. Tana da falala kuma ita ‘yar wato mai falala, wato ‘yar Sayyidina Abubakar, wanda asali sunan shi shine Abdullah, duk da cewa ya shahara da Abubakar. Mahaifinsa kuma ya shahara da Abu Quhafa, amma asali sunansa Uthman. Saboda haka ita Aishatu ‘yar Abubakar, wato Abdullahi kenan, ɗan Abu Quhafa wanda shine Uthman. Suna cikin ƙabilu na Ƙuraishawa daga ɓangaren wato Banu Tayyim, wanda su ma suna daga cikin wato ƙabilu na Ƙuraishawa. Wannan wato gida na Sayyidina Abubakar, daga ciki wannan mata ta fito, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Nana Aisha an haife ta ne a cikin musulunci, wato ta tashi ne ta tarar da iyayenta musulmai, da Sayyidina Abubakar mahaifinta da mahaifiyarta Ummu Rumana, dukkansu sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma musulmai. Hakanan kakanta ma wanda shi kanshi wato Abu Quhafa, shi ma ya kasance musulmi kuma sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta fito ne daga babban gida mai tarihi wanda yake da tarin albarka. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta kasance mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan tana shekara 6, wato tun tana 'yar shekara 6 aka ɗaura mata aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai tare da ita ba har sai da ya yi hijira ya dawo garin Madina a lokacin da take shekara na 9 a rayuwarta. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi hijira ta dawo Madina tare da wato iyayenta a karon farko cikin mutanen da suka yi hijira. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da isowan shi Madina a wannan wuri, a wannan masallaci, bayan ya gama ginin masallacin shi, abu na farko da ya fara yi shine gina mata ɗaki tare da 'yar uwarta Nana Sauda, wanda ya gina shi a ɓangare na kudancin masallacinsa, wanda a wannan lokacin shine bayan masallaci.
Wanda bayan watanni wato 17 da aka yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na ya koma kallon Ka'aba, sai ɗakin wato bayan an juya alƙibla sai ɗakunan suka dawo gaban masallaci. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kasancewanta ɗaya daga cikin matan Annabi, tana da falaloli masu yawa waɗanda ƙididdige su yana buƙatan awowi ne, wato ba 'yan mintoci ba. Daga cikin falalolin nan nata akwai wanda ta yi tarayya da sauran sahabbai, akwai kuma wanda ta yi tarayya da sauran iyayen muminai mata, wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai wanda ta keɓanta da shi. Waɗanda ta yi tarayya da dukkan sahabbai shine dukkan inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci falala na sahabbai a cikin Alƙur'ani, irin su faɗin Allah Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, har zuwa ƙarshen aya. Nana Aisha tana cikin su. Irin su faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, har zuwa ƙarshen aya. Allah yana tabbatar da cewa ya yarda da su, su ma sun yarda da shi, kuma ya tanadar musu da gida na aljanna. Nana Aisha tana ciki da dai sauransu. Da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake ce mafi alkhairinku ƙarnin da na rayu, sannan sai wanda ke biye mishi, sannan sai wanda ke biye mishi, a hadithin wato Imran dan Hussein, Allah ya ƙara musu yadda. Daga cikin falaloli na Nana Aisha wanda take ɓanta da shi tare da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kasancewanta uwar muminai, wato kasancewanta uwa ga dukkan mumini. Wannan falala ce wacce babu wadda ke samunta cikin mata sai dai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yana daga cikin falaloli na Nana Aisha wanda ta yi tarayya da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewanta ɗaya daga cikin waɗanda suke jinginuwa zuwa ga gidan annabta, wato Ahlul Baiti, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana falalansu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bayyana falalansu a cikin Suratul Ahzab. Allah ya koro ayoyi da bayani game da wato hukunce-hukunce da suka keɓanci matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wato abinda Allah yake nufi kawai shine ya tafiyar, ya gusar da ƙazanta da wato abin kyama daga gare ku, ya tsarkake ku tsarkakewa, ya ku iyalan wannan gida, wato na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana cikin su. Yana daga cikin falaloli na Nana Aisha wanda ta yi tarayya da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki kasancewanta zaɓaɓɓiya da shaidan Allah cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce wattayyibatu littayyibin wattayyibuna littayyibat, wato daɗaɗan mata tsarkaka nagari, wato na maza ne nagari. Don haka Allah ya zaɓe ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mata. Yana daga cikin falalolin Nana Aisha wanda take tarayya da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki kasancewanta tana cikin waɗanda idan suka yi aikin lada ɗaya za a ninka musu ladansu, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Allah ya ce wato cikinku duk wacce ta wato ta tsayu da ibada ta ji tsoron Allah, to za a ba ta ladan ta ninki biyu. Babu wata mace da ta samu wannan falala sai wacce ta kasance mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga wato har wa yau yana daga cikin falaloli na Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ta yi tarayya da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki kasancewa ranar tashin alkiyama suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin gidan aljanna. Saboda Allah ya yi alkawari ga dukkan wanda ya yi imani a duniya, iyalan shi suka bi shi akan imani, cewa zai riskar da su wato zuwa gare shi a cikin aljanna. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah ya yi alkawarin cewa wanda ya yi imani, iyalan shi suka bi shi akan imani, to a ranar tashin alkiyama in Allah ya sa shi aljanna ya sa su, to zai ɗaukaka darajansu zuwa ga darajan shi, wato su kasance tare a gidan aljanna. Kaga wannan falala ce da matan Annabi sun tsere wa kowa akan shi a duniya. Babu wanda zai samu wannan falala don yawan ibadan shi, babu wanda zai samu wannan falala don matsayin shi, sai dai kawai zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya riga ya wuce ga waɗanda Allah ya zaɓa, waɗanda su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana daga cikinsu.
Kaɗan kenan daga cikin falaloli na Nana Aisha wacce waɗanda ta yi tarayya da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu, in takaita domin suna da yawa.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Akwai kuma wasu falaloli da suka shafi Nana Aisha wanda sun keɓance ta ita kaɗai. Daga cikinsu akwai kasancewanta wato tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, mala'ika Jibrilu ya kasance yakan zo da hotonta ya nuna mishi, ya ce wannan ita ce matarka a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Nana Aisha ya ce mala'ika Jibrilu ya kasance yakan zo min da hotonki a cikin wani tsumma kina lulluɓe, wato tsumma na hariri, sai in buɗe sai in ga ke ce, sai in ce idan wannan abu daga Allah yake to Allah zai zartar da shi. Wato Annabi tun kan lokacin yana Allah Allah al'amarin ya kasance. Wannan falala ce ga Nana Aisha wacce wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam bata same shi ba. Yana daga cikin falaloli na Nana Aisha wacce ya keɓance ta kasancewan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya furta cewa ya fi son ta a cikin mutane. A lokacin da Amr ibn al-As, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi wani abu wanda yake ganin shi mai kyau, Annabi ya ji daɗi, sai yana so ya tambayi Annabi wane ne Annabi ya fi so. Da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce Aisha. Sai ya ce ina nufin cikin mazaje, ya ce to babanta. Ya ce sai wa? Ya ce sai Umar. Sai Annabi ya ci gaba da lissafa wasu mutane. Sai Amr ibn al-As ya ce sai na yi shiru saboda kar a kai ni can ƙarshe. So kaga Annabi ya ce ita ya fi so. Wannan falala ce daga cikin wato falaloli na Nana Aisha wanda yake ɓance ta. Yana dai daga cikin falaloli na Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai taɓa kasancewa a cikin mayafin wata daga cikin matan shi Alƙur'ani ya sauka mishi ba, wato wahayi, face Nana Aisha. Wato wahayi bai taɓa sauka mishi ba alhali yana cikin mayafi na wata daga cikin matan shi sai dai Nana Aisha. Wannan falala ce wato daga cikin falaloli na Nana Aisha wanda ta tsere wa sauran mata da shi, wacce wato wanda koda cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya samu wannan. Har wa yau da yana daga cikin falaloli na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kasancewan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo rasuwa ya kasance duk sanda wato aka juya da shi ya kasance yakan bi ɗakin matan shi kowace a kwananta, ya kasance yana jinya a ɗakinta. Amma sai ya kasance kullum yana cewa aina ana, aina ana, aina ana gadan, aina ana gadan, wato ina nake gobe, ina nake gobe, har matan shi suka fahimci cewa yana sha'awan ne, yana Allah Allah kwanan shi ya dawo ɗakin Nana Aisha. Sai suka wato yi mishi izini da cewa duk inda kake so ka zaɓa ka yi jinya. Sai Annabi ya zaɓi ɗakin Nana Aisha. Wannan falala ne daga cikin falaloli na Nana Aisha wacce wato ya keɓance ta. Har wa yau dai lokacin da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya rasu ne a ɗakin Nana Aisha a ranan kwananta. Sannan kuma a ɗakinta aka yi mishi kabari aka binne shi, kuma ya rasu alhali yana jingine a ƙirjinta. Ya rasu, abu na ƙarshe da ya shiga bakin shi, wato ya shiga cikin shi, shine yawun Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Domin a lokacin da take jingine da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanta ɗan uwanta Abdurrahman ya shigo, wato Abdurrahman ɗan Abubakar yana aswaki, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wannan aswakin da kallo, sai ta ce kana son aswaki ne in karɓa maka? Sai Annabi ya yi ishara da kanshi yana nufin eh. Sai ta karɓi wannan aswakin ta sa a bakinta, ta tattauna shi, yawunta ya gaurayu, sannan ta miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a bakin shi mai albarka, ya yi aswaki ya goge haƙwara. Ta ce ban taɓa gani ya yi aswaki ya goge haƙwara irin wannan goge wanda na ga ya yi a wannan lokacin ba. Bai gushe ba cikin wannan 'yan mintocin kawai sai ya ɗaga yatsa sama yana cewa fin rafiqil a'la, fin rafiqil a'la. Wato lokacin wato yana bayanin cewa kwanakin shi kenan sun zo ƙarshe, yana zaɓen komawa ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka sani cewa duk wani annabi idan ya zo komawa ga Allah akan ba shi zaɓi. To wannan shine zaɓin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, wanda ya yi shi ne a lokacin da yake jingine a ƙirjin Nana Aisha, sannan kuma abu na ƙarshe da ya shiga bakin shi shine yawunta.
Wannan falaloli ne da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance Nana Aisha da shi akan sauran wato mata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta kasance wato a cikin mata wato babu kamanta a ɓangaren ilimi da ɓangaren sanin ya kamata, duk da cewa tana da ƙarancin shekaru. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, shekarunta 6 ne kawai. Lokacin ko da ya wato tara da ita, ya fara tarewa, wato ta tare a ɗakinta, tana da shekaru 9 ne. Sanda ya rasu ma shekarunta 18 ne kawai. Amma tare da haka ta kiyaye wa al'umma adadi na hadisai masu yawa da ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba a same shi ba daga wurin wani, ko namiji ko mace. Wannan yana wato ba mu darasi, yana iya zama darasi ga maza da mata, musamman ma mata na musulmi. Wato wannan abun koyi ne babba gare su. Mace kasancewanta mace baya nuna cewa ta zama koma baya a cikin abin da ya shafi ilimi da ci gaba. Nana Aisha kasancewanta mace da kasancewanta mai ƙarancin shekaru bai hana ta zama gaba-gaba ba, jagora a cikin al'amarin ilimi da karantarwa, wacce Nana Aisha malama ce ga dukkan musulmin duniya tun daga zamanin sahabbai hatta iyayenta, wato mahaifinta Sayyidina Abubakar, da irin waɗanda suke tare da shi a sa'o'in shi, da waɗanda suke bin shi irin su Sayyidina Umar. Duk falalansu da matsayinsu sun kasance sukan nemi ilimi, sukan nemi fa'idantuwa daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Saboda haka wannan abun koyi ne ga dukkan musulmi, kuma abu ne da ya kamata wato dukkan musulmi ya sa shi a gaba, ya zama cewa dukkan abin da zai jawo ci gaban al'umma ya ga yana kwana a kai, ya tashi a kai, ya zama al'amarin shi yana kan wato bin addinin musulunci da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta kasance wato bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam makoma ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin warware matsaloli na ilimi. Saboda haka an ruwaito adadi na hadisai masu yawa daga gare ta, waɗanda ba a samun su daga wani sai daga irin wanda zai kasance tare da Annabi a halin da babu kowa, abin da ya shafi mu'amalan namiji da matarsa, abin da ya shafi mu'amalan mutum a cikin gida da sauransu. Dukka wannan mafi yawan abin da aka samu an samo su ne daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Tana da malamai da yawa, wanda na farkonsu kuma jagoransu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta ruwaito adadi na hadisai da ya tasamma 2,210 daga gare shi. Insha Allahu za mu ji ƙarin bayani akan wannan gaba. Sannan kuma wato sahabbai da yawa sun yi riwaya daga gare ta, wanda daga ciki har da mahaifinta da irin su Sayyidina Umar da ma irin su Sayyidina Uthman. Sannan Nana Aisha ta kasance malama ga irin su har su Abu Huraira, su Abdullahi dan Umar, da dukkan waɗannan mutane bakwai da suka yawaita riwayan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukka ɗaliban Nana Aisha ne. Hakanan cikin ɗalibanta a tabi'ai akwai waɗanda suke jan ragama na ilimi irin su Urwa ibn Zubair, wanda yana daga cikin manya-manyan fuqaha, wato malamai masu ilimin fiqihu a garin Madina a zamanin tabi'ai. Waɗannan wato suna ƙara fito maka fili, wato suna ƙara fito maka da matsayin Nana Aisha fili a abin da ya shafi ilimi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ci gaba da zama a ɗakinta, wanda an binne Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗakinta a wani sashi na gidanta. Saboda haka ta ci gaba da zama a wannan gidan har zuwa lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, mahaifinta ya rasu, aka binne shi a ɗakinta, wanda tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taɓa mafarkin cewa wasu taurari guda biyu sun faɗo cikin ɗakinta, amma bata san wane ne ba. A wannan lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara mata ba, sai bayan rasuwan shi sai ta ce to lallai ga tauraro na farko. Sannan da Sayyidina Abubakar ya rasu sai ta ce ga tauraro na biyu. Hakanan take burin a ce ita ce za ta zo bayan waɗannan, wato za ta mutu, sai ta yi wasiya da a binne ta a cikin ɗakinta tare da mijinta, masoyinta da kuma mahaifinta. Amma Allah ya sa Sayyidina Umar ya riga ta, ya kuma nemi izininta tun kafin ya bar duniya na ta yi mishi izini a binne shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar, kuma ta amince mishi.
Aka binne shi a cikin ɗakin. Saboda haka a lokacin nan na Aisha an ce ta kasance takan shiga wannan gidan nata ko da babu hijabi a lokacin da mijinta ne da mahaifinta suke ɗakin. Amma lokacin da aka binne Sayyidina Umar, sai ta kasance sai ta sanya hijabi take shiga. Ka duba kasancewan shi ya rasu kuma kasancewan shi yana binne, amma bai hana ta ganin cewa muharraminta ba ne a yayin da za ta shiga inda yake wato binne ta sanya hijabi. Wannan yana da zama darasi ga matan duniya musulmi duka, saboda su ƙara sanin muhimmancin hijabi, su sanin cewa wato waɗanda suka gabace mu a musulunci suna ba wa hijabi muhimmanci, kuma shine darajar ƴa mace. A nan za mu dakata a wannan darasi saboda ƙurewar lokaci, sai Allah ya sake haɗa mu a wani darasin na gaba insha Allah.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Tambayar wannan darasin: a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha, nawa ne shekarunta? Tambayar wannan darasin: a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha, nawa ne shekarunta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da Sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da Sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na 7 zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا